'Yan yara Wudil zan sauka.
Baba da
Bari 'yan yara Wudil zan sauka.
Baba da
Kai ku buɗa in gane bakin lafi.
Baba da
Gashi za ni bakin kogi.
Baba da
Wani yalwa za shi bakin gurbi zai yi ganin Ado ɗan darman.
Baba da
Wani yalwa za shi bakin gulbi zan je wurin Ado ɗan darman.
Baba da
Lallaba in gano Ado ɗan darman.
Baba da
Ba dan ina jikin gamji ba, ba dan ina cikin gamji ba.
Baba da
Mai katangar ruwa Ado ɗan darman.
Baba da
Mai katangar ruwa Ado ɗan darman.
Baba da
Mai hana karya Ado ɗan darman.
Baba da
Dakata za ni in gano can zahin in hau tsakiya in huta. Ni in ruwa ba su taɓa ni ko da kada ciki bai cizo na albarkacin Ado ɗan darman.
Baba da
In kai yan yara kwan lahiya zan lallaɓo a bakin kogi.
Baba da
Kai yara ni kan zan tahi ba in lahi.
Baba da
A'a yara ni kan zan tahi ba in kogi.
Baba da
Gashi na shigo ruwa na taka albarkacin Ado ɗan darman.
Baba da
Kuna gani ni ‘yan ruwa ba su taɓa ni.
Baba da
Bari in sha ruwa in hau in yi wanka albarkacin Ado ɗan darman.
Baba da
Na sha ruwan Ado ɗan darman.
Baba da
Na sha shi na shige alwala.
Baba da
Ya Allah shi ma albarka, Allah am shi ma za kaiya da dai na kwana gidan ɗan darman sannan na zo kogi na huta. Na kwana ina wanka na haƙƙanya rana sun amsan kowane ya kwanya yi wanka na ƙofar gidan Ado ɗan darman.
Baba da
Mun sha shi mun aje alwala.
Baba da
Gulbi ruwa Ado ɗan darman.
Baba da
Baba mai katangar ruwa Ado ɗan darman.
Baba da
Mai garin ruwa Ado ɗan darman.
Baba da
Mai katangar ruwa Ado ɗan darman.
Baba da
Wata rana ni da Alu ɗan darman na tashi a birnin Dabo. Na sabu kawo dilla gida nai, amma cikin dare na sauka ƙarfe 2 sha ta je, sannan na sauka ƙofar zauren na sallama wurin mai gadi. Ya buɗe Mamman Shata ya yi magana ya ce tafi tado Alhaji Alu namu ɗan darman ya ce da ni yana yin bacci yin sai mashi sai mai Shata ya zo, sai ga Alu ugun ya ɓillo. Sai na ce mu wuce can kogi, ya ce Alhaji Mamman Shata, ƙyale ni sai gari ya waye. Sai na duba bakin ƙofar, sai na leƙa bakin ƙofar, ashe inda duk dare ya tsala shi ‘yan ruwa suke gadi nai.
Baba da
Alu ‘yan ruwa suke gadi nai.
Baba da
Abin ruwa yake gadi nai.
Baba da
Ga gidan shi bakin kogi amma duk ruwan gabai mai ɓanna.
Baba da
Duba Kano mu birnin Dabo, bana an yi ruwa mai dama, ya yi ɓanna duk ga gidaje. Alu ga gidan shi bakin kogi, amma ruwan gabai ɓata mai.
Baba da
Sai daɗa ƙarfi yake Alu ɗan darman.
Baba da
Ta so a hankali ɗan darman, babban mutum na bakin kogi.
Baba da
Akwai magana Mamman mai Shata, ni da Alu namu ɗan darman, na san halin Alu ɗan darman, ya san halin Muhammad Shata, sannan tamu muna ‘yan yara. Wasan da muke kankanta muna ‘yan yara muna warginmu, inda mun zo bakin kogi muna ta aboka na bakin kogi.
Baba da
A'a sannu aboka na bakin rafi.
Baba da
Ɗauko man ɗayan nan in cinta, sannu aboka na bakin rafi.
Baba da
A gaida da abokan na bakin kogi.
Baba da
Sannu mai ganuwar ruwa ɗan darba.
Baba da
Mai sansanin ruwa ɗan darba.
Baba da
Mijin hali na hanya ballo.
Baba da
Sake mai jan hali na hanya ballo.
Baba da
Ka duba duk mutumin da yake sararin nan, ko ɗan waye, ko jikan wa, ko wane ne, ko ni Shata, in na so in gano ɗan darman, in ban hau gada ba zan hau gora.
Baba da
In ban hau gada ba zan hau gora.
Baba da
Idan kuma rani ya gaggabto, in ban hau gada ba in hau yashi.
Baba da
Amma wa in dai za ka gano ɗan darman.
Baba da
Baba babban mutum na bakin kogi.
Baba da
Babban hakimi na bakin kogi.
Baba da
Sarkin ruwa abin da ya yi nan, sarkin ruwan Alu ɗan darman ya ɗauki alkawar daga zuci, har ya faɗi cikin baki ne, ya ce Alhaji Mamman Shata, duk yadda ka iso a wurin nan, kan sauka wurin ɗan darman, in na ba ka kada na kyauta ko kuma ɗan ruwa zan miƙa ma.
Baba da
Koko ya bani kifi tsuntsa ba gasasshe ba mai rayi, koko ya bani ba.
Baba da
Ba dalilin Alu